Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A wannan gabar kaka Veronica ta gama sarewa da al'amarin jikan nata. Ta yarda ma wani da ta sani a baya ba shine a yanzu ba. Wannan ya gama yin nisa, daga kalamansa za ka yarda babu abin da za ta yi da zai dawo da shi addinin Christianity. Nan ta soma wata irin jijjiga kamar mai farfadiya tana faɗin, zai shafe ni mana, daga ni har zuri'a ta duka. Tunda ‘ya'yanka ma shi za ku sa su yi, ba za su bi Jesus ba. Kaka ta faɗa tana share hawaye da bayan hannunta, jikinta yana rawa da wata irin kyarma. Shikenan na rasa ka, duk wahalar da na sha a kanka, yau ka zaɓi kyakkyawar mace da addinin da ya haife ka. Ba zan takura maka ba Mawan Miss, saboda ba ni da kowa sai kai, amma a yau ba sai gobe ba, ka yi min bikin in koma Jos. Ni Veronica ba zan taɓa kwana a gidan da ba a bauta wa Jesus ba, ba na son lafiyar da zaka nema min ɗin. Ba na so, mutuwa nake so. Gara mutuwata da rayuwata da in ganka cikin ɓata da taɓewa. Hamza ya dafa hannayenta da ke ta makyarkyata ya ce, ni kuma lafiyarki ita ce abin da na fi buƙata grandma. Ba ki ga ta mutuwa yanzu ba, sai kin goya ‘ya'yana musulmai a gadon bayanki. Kaka ta ce, over my dead body zan goya mata ‘ya'ya, kai ni ko kusa da kai na daina zuwa, idan baka mayar da ni gida a gobe ba sai na yi fiffike na tashi zuwa ƙasata akan iska. Hamza ya yi dariya ya ce, sati biyun nan da kika yi alkawari sai fa kin yi su a US. Lafiya ma sai kin same ta insha Allah, ko da tsiya ko da arziki sai kin rayu. Sai kin goya mana ‘ya'ya grandma. Ta dube ni da idanuwanta a warwaje ta ce, na barki da Yesu ya saka min cutar da kika yi min. Na yi mata murmushi na kama hannunta na ce, kaka, ke ma za ki shigo cikin addinin gaskiya da izinin Allah nan ba da jimawa ba. Ta yi maza ta fasge hannunta ta ce, idan ke mai ya ce, to kurwa ta kur, ruhi na ba irin na Mawan Mes ba ne, saboda ni na riƙe Jesus, na riƙe addini na fiye da komai. Shi kuwa tuntuni dama ga falalle ne, baya kula da addininsa na Yesu. Hamza na dariyar tsokana ya kama hannunta ya ce, har na hango sunan da za mu saka miki na Khadija. Kaka ta fashe da kuka tare da durƙusawa a wurin tana faɗin, da na sani ban zo gidanka ba, Hamza ka riga da ka halaka. Haka muka kwana a kanta suna tafka rigima ita da jikanta, ko nawa gadon jinyar ma ban koma ba. Kwanciya na ya ɗaya gadon ɗakin na juya musu baya, ina jin su ina hawayen rashin ɗana gudan jini na. Wannan haihuwa da komawar ɗan sun ƙara sa ni nadama a kan Abba, sun sa na ƙara sanin darajarsa, sun dugunzuma zuciyata baki ɗaya ga son komawa gare shi. Duk faɗan nan nata da tashin hankalinta da munanan kalaman take jefa masa, shi Hamza ƙoƙari yake ya mai da shi wasa irin na jika da kaka. Kamar da wasa cikin dare ina ban ɗaki ina fitsari. Bayan an saka mata ƙarin ruwa sakamakon ta ƙi yarda ta ci komai da kuma daina magana ma baki ɗaya. A lokacin Hamza yana wajen likita suna tattaunawa akan lafiyarta. Ya gama da likitan cikin tashin hankali ya dawo ɗakin domin ya tabbatar masa da cewa zuciyar kaka ta taɓu, wato ciwon zuciya ya kama ta. Wannan ne ya girgiza Hamza ya shigo ɗakin da zumman lallashinta da kwantar mata da hankali. Sai ya ga kumfa tana fita daga bakinta, idanunta a waje, harshenta ya fito waje. Lokacin na buɗe ƙofar ban ɗaki ni ma na fito. Kallo ɗaya muka yi mata ni da shi muka fahimci babu ita, ma'ana dai zuciyarta ta buga ta rasu saboda baƙin cikin Hamza ya musulunta. Iyakar gigi cewa da shiga tashin hankali irin wanda ɗa zai shiga a lokacin da ya rasa iyayensa, Hamza ya shige su a dalilin mutuwar kakarsa Grandma Veronica. Faɗi yake, yanzu ni kaɗai na rage a duniya, kakata da ɗana duka sun tafi, it's only you I have Siyama. Irin kalaman da Hamza ke faɗa kenan tun bayan rasa kakarsa da bebinsa. Hakika na tausaya masa halin ɗimuwar da ya shiga na rashin kakarsa, wadda ta rage masa tala duniya. Faɗin halin da Hamza yake ciki a washe gari ɓata baki ne. Sannan na tausaya masa, tunda kuwa zukatanmu sarƙe suke da juna. Ya ce min babbar damuwarsa da kaka ta mutu ba tare ta musulunta ba. An riƙe gawar kaka a asibiti zuwa Hamza ya gama shirin tahowa gida Najeriya domin a binne ta a Jos. Duk da ya ce baya so 'yan ƙabilarsa su binne ta, na ce masa kuma ba zai yiwu a yanda yake tunani ba, wato musulmai su binne ta a makabartar musulmi. Dole akan haka ya haƙura ya fara shirin tahowa Najeriya tare da gawarta. Ya kuma ƙi yarda ya tafi da ni binne kaka, a cewarsa 'yan ƙabilar su mutane ne masu rikicin addini da ƙabilanci na gaske, masu tsananin ƙiyayya ga addinin Musulunci da musulmai 'yan arewa. Ba za su karɓe ni ba har dai in suka ji sanadin bugawar zuciyar kaka, cewar baƙin cikin musuluntarsa ne kuma dalili na. Ana yi gobe zai tashi zuwa Najeriya da gawar kaka, Antu Nusra da Yan Abba suka zo yi masa gaisuwa.
Gana a kwance, ko tashi da ƙyar nake yi, saboda ni ma ba wai na gama samun lafiyar jikina ba ne. Jego nake yi da jinya sosai, ga mutuwar kakan ta buge ni, ga marata da ta tsananta ciwo irin na bayan haihuwa. Anti ta roƙi Hamza izinin tafiya da ni gidanta zuwa dawowarsa, sai na raka shi airport a washe gari. Sai ya ce ta bari idan na raka shi airport a washe gari ya tashi sai in taho gidan. Ta ce ai da ƙyar za ta iya raka ka airport ɗin, kalle ta fa ta yi sutu-sutu a kwance. Hamza ya dukar da kai ƙasa kafin ya ɗago ya ce, ki yi haƙuri anti, ba zan iya kwana a gidan nan babu Siyama ba, ita kaɗai nake da yanzu, ba ni da kowa, ba ni da magaji. Anti Nusra ta ce, kana da Allah kuma kana da mu Hamza. Mu iyayenka ne, sannan Allah zai musanya maka da wasu yaran masu albarka. Dole suka koma gida suka bar mu tare. A daren na yi kuskuren gaya wa anti maganar genotype ɗina da Hamza. Ba don komai ba, sai dan na ga ya kamata ne ta sani cewar Hamza Muhammad AS ne, ni kuma Siyama AS ce, wanda ke nufin duka 'ya'yan da za mu haifa wasu za su zama sikila ne, wasu kuma za su kasance carriers. Anti Nusra ta shiga tashin hankali sosai, ta shiga salati tana faɗin laifin baban Ahayan ne, kamar ba ɗan zamani ba. Ai yanzu an daina irin wannan kuskuren saboda shi ya fi kowa gaggawa a duniya. Bai koyi tunanin a yi awon jini kafin auren ku ba, kamar a kansa kike zaune, shi dai kawai ya yi miki aure da wanda kika zaɓa. Ko ta bakin mahaifinki ya ƙi saurara ya ji, sai ka ce shi ne ya haifa masa ke. Ta numfasa kafin ta ce, Allah ya kawo mafita ta alkhairi, amma dole zan gaya masa don ya ɗauki darasi a gaba. Hamza bai san mun yi wannan maganar da anti ba, yana ɗakinsa a lokacin yana haɗa kayan tafiya Najeriya a washe gari. Yon Abba ya kira shi a waya, ban san me suka tattauna ba. Naga Hamza ya shigo min afujajen, yana min wani irin kallo, ƙwayar idanunsa na juyawa kamar ba nasa ba. Baki ɗaya ya birkice min. Wani boyayyen ɓangarensa da ban taɓa sani ba ya bayyana a gare ni yau. Na rashin tawakkali da karɓar ƙaddara da mai da allura garma. Na fahimci wannan ɗabi'a ce ta masu shan barasa. Yana neman rasa hankalinsa sakamakon wayar da Yon Abba ya yi masa. Kai tsaye ba tare da sakayawa ba ya ce, Siyama, giya nake son sha, in ba haka ba zan zautu. A matuƙar firgice na ɗago na dube shi ba tare da ya nuna damuwa da firgicin nawa ba, ya ci gaba da maganarsa. Yau na tabbatar ni maraya ne tun kafin na binne uwata, kakata kuma grandma. Ita ce kaɗai jini na a duniya, ita ce kaɗai za ta ƙaunace ni da dukkan naƙasuna. Iyayenki naki ne ke kaɗai. Ƙarya suke da suka ce za su zame min iyaye, ƙarya suke da suka ce za su tsaya min a matsayin iyaye. Girgiza kai na shiga yi da sauri haɗi da zaro idanuwa na ina kallonsa cikin tsoro, firgici da kaɗuwa. Kallon da na gani cikin idanuwansa ya tabbatar min yana nufin kalamansa na cewa idan bai sha giya ba a halin yanzu zai zautu. Na ɗauka mun daɗe da baiwa maganar giya baya. Na ɗauka Hamza ya bar komai da ya danganci saɓon Allah da wasa da addini daga ranar da ya yi min alƙawarin canzawa. Ya ce ya tuba ya bi Allah kuma ya canja ɗin tun daga lokacin. Ni kuma na karɓi tubansa da dukkan zuciyata. Ba zan yarda da wannan ba. Zan bari amma a hankali. Na gaji da jin kalaman zan bari amma gradually. Na gaji da wannan statement ɗin na rashin hankali. Ba wannan ne ya fi tayar min da hankali ba, illa maganar da ya yi a kan iyayena. A cewarsa ya tabbata maraya gaba da baya a yanzu, idan bai sha giya ta tafi da rayuwarsa ba. Ƙwaƙwalwarsa za ta hargitse, zuciyarsa za ta buga, ya faɗi yanzun nan shi ma ya bi bayan kakarsa. Duk me ya jawo haka? Ban san lokacin da na tambaye shi ba. Cikin rawar murya da tashin hankali, curiosity na neman fasa min kai. Ya ce, she did everything good to me a duniya, everything to build my future for good, amma sakamakonta shine saka mata da betrayal. Na canza addini na da ta raine da shi, na guji ƙabilata, na yi aure duka babu yardarta, saboda sanda na samu kaina ina miki farar ɗaya. Da son cika mafarkanki su zamo gaskiya, da son cika nawa burin na auren macen da nake so kaɗai, ba wanda suke so na ba. Har suke willing su bar nasa addinin zuwa nawa, ni nawa na bari saboda ke, saboda ke nake so duk cikin matan duniya. Wanda baƙin cikin hakan da na aikata ya aika da ita barzahu, bayan duk duniya ita kaɗai ta san ciwo na. Saura kaɗan in yi fitsari a tsaye saboda yadda kalaman Hamza ke birkita ni. Ni na san dama akwai wata irin shaƙuwa mai tsanani tsakaninsa da kaka. Na san rashin ta will touch him in every way, amma ban zaci waɗannan kalaman na gushewar imani da gushewar hankali daga bakinsa ba a daidai wannan lokacin. Ina sanar da cewa duk da ya rasa iyayensa tun yana ƙarami, kaka ta sa Hamza bai san kalmar maraici tana existing a duniya ba, saboda ta maye masa gurbin iyaye da na kakanni baki ɗaya. A cewarsa yau gatansa ya faɗi tunda ya rasa grandma ɗinsa ba tare ta yafe masa duka laifukan da take tuhumarsa da aikata mata ba. Ya fara ganin haƙƙinta a kansa. Gashi ni ɗin da na yi masa sanadin rasa ta, babana ya ce masa lallai mu tsaida haihuwa don kada mu yi ta haifar 'ya'ya sikila ko kariya.
Har da yi masa misali da abokinsa mai arziki ne sosai, amma yanzu saboda hidimar sikilolin yaransa huɗu ba shi da komai yanzu. Shi yan Abba ba zai yarda Siyama ta sake haifan sikila ba, kada ta kawo musu sickle cell a family ɗin Ummati. Dan amana ce ita ta mahaifinta a hannunsa, in ya so zai taimaka mana mi adopting yaro ko yarinya daga gidan marayu ko cikin dangi na na wajen uwa da na uba. Hamza ya share zufa daga goshinsa, ya dube ni da buɗaɗɗun idanuwa ya ce, "Me babanki yake nufi da wannan maganar da har zai kira ni officially ya gaya min haka ba tare da yayi la'akari da halin rashin kakata da na yi ba? Zai ƙara min da wannan baƙar maganar ta son kai da rashin ƙauna. Banda disguise, yana nufin yana son ya raba auren mu kenan? In banda haka, yana so ya ce yana son ya raba aurenmu ne ko yaya? Me yasa ma kika gaya wa Abba sirrin genotype ɗinmu, wanda daga ni sai ke sai Ubangiji sai likitan mu muka san da wannan maganar?" Maganganu dai rututu irin na wanda ke cikin ɓacin rai. Har ta kai shiga yake neman rasa imaninsa da hankalinsa. Ya kuma manta duka tarin ƙaunar yan Abba a gare shi, sau ɗaya kawai don ya ɓata masa rai ya juyar da dukkan alkhairansa. Ya kalli maganar a baibai da wata manufa ta daban. Don haka na kasa kare manufar yan Abba da nawa laifin da yake tuhuma ta na faɗa wa Anti Nusra, ita kuma Farfesa ta fesa wa mijinta. Karo na biyu kenan da na ga Hamza ya zauna a gefe yana kuka sosai bayan kukan komawar ɗansa, sai jikina ya ɗauki rawa, na kama ƙafafuwansa cikin tashin hankali na ce, "Ka yi haƙuri Hamza, ni fa ban faɗa masa ba, da anti kawai na yi maganar nan. Ka san dai ba iya zan ɓoye mata abin da ya shafe ni ba, balle magana mai muhimmanci irin wannan. Mai yiwuwa ita ta faɗa masa, shi dama yan Abba ɗan boko aƙida ne fa, kai ne baka sani ba, kullum tunaninsa na Yahudawa ne. Ni ko zan yi ta haifar 'ya'yan suna mutuwa washe gari, na yarda duka shekara in ɗauki sabon ciki in haifa maka 'ya'ya su zame mana amfanin can. Babu wani adopting da za mu yi, namu za mu yi ta haifa mu riƙe. Yana daga cikin shika-shikan imanin yarda da ƙaddara Hamza, mai daɗi ce ko mara daɗi, barasa ba ta maganin maraici ko damuwa da ɓacin rai. Kuma ba za ta sa kaka da bebi su dawo duniya ba. Haka ba za ta canja kalar jinin da ke cikin jikinmu ba. Idan ka sha ta, gurɓata imaninka kawai za ta yi, musamman a wannan lokacin da shaiɗan ke son taka muhimmiyar rawa a zuciyarka. Yana ta kaɗa maka ganga kana hawa akan manufar yan Abba. Ka tuna ƙaunar yan Abba gare ka mana. Bana tunanin ƙiyayya ta sa ya faɗi haka, yana dai guje mana wahala ne a nasa aƙidan da nasa tunanin, ba kuma raba mu yake nufin yayi ba. Ka tuna alƙawarin da ka yi min Habibi Shahidi da kuma wanda ka yi wa yan Abba, na cewa ba za ka ƙara sha ba kafin ya yarda ya baka aure na. Muryata ta karye, ni ma kukan yake ce min da ƙarfinsa. Na ce, "Na gama yi maka uzuri akan shan giya da wasa da sallah daga yau wallahi." Hamza ya gyaɗa kai sai ce waye, "Za ki faɗi haka mana, tunda ke kina da iyayen da suka san ciwon kanki har suke guje miki haihuwa da ni yau, waɗanda ba sa so ki haifa musu jika sikila saboda ke suke so ba ni ba, kuma za su iya raba mu su aura miki wani mijin ki samu 'ya'ya masu lafiya, musamman ɗan uwanki Umar, wanda na lura har gobe hankalinki bai bar kansa ba, balle yanzu da ya kasance ni jini na na haihuwar marasa lafiya ne. Kuma ai na daɗe da sanin cewa dan shi kike son komawa Najeriya. To har abada ke da ƙasar Najeriya, daga ƙasar Amurka za mu lula mu shiga uwa duniya mu rayu tare, daga ni sai kiya inda babu kowa. Inda ya zama bani da iyaye ke ma baki da su, in ya so sai mu yi ta haifar 'ya'ya sikila, kada mu kai muku su cikin family, tunda hakan kuke gudu. An gaya muku ni duniya da tara arzikin cikinta yana gabana ne, ko ya fiye min 'ya'yana ne? Ba zan ce na daina sallah ba, amma ba zan taɓa barin giya ba. Ki karɓi wannan assurance ɗin, ki saba da shi sai ki zauna lafiya. Life is not fair to me at all. Ki gaya min idan ban sha giya ba, me kike so na yi yanzu? A lokacin da kuka nuna ba kwa buƙatar haɗa jini da ni cikin family ɗinku, ki gaya min me zan yi in ji sanyi a zuciyata da ƙwaƙwalwata. Kakata babu, ɗan da na ƙwallafa rai ya zo min ko da a sikila ne shi ma babu. Kuma dole ki zauna da ni ɗin har abada inda babu kowa, tunda kin janyo ni cikin ƙaddarar ki, kin girma kina roƙon Allah ya haɗa ƙaddarar mu. Allah ya amshi dukkan roƙonki, ya dabaibaye zuciyata a kanki. Sai dan ƙaddarar mu ta zo da lalura shine za ku yi min halin ku na Hausawa na ƙabilanci da ƴan ubanci, ko 'ya'ya masu ƙanjamau za su haifa ba masu sikila ba Siyama? To wallahi yanzu muka fara aure, kuma yanzu za mu fara haihuwar su. Wannan saƙona ne ga Young Abba da nake roƙon ki sanar da shi." Ya miƙe ya janye ƙafarsa don riƙe daga hannayena, ya ɗauki makullin motarsa da sassarfa ya fita, ya bar da buɗaɗɗe kuma sakakken baki. Ina cikin tantama da tababar anya ko wannan Hamza na ne?
Rana ta farko kenan da Hamza bai kwana a gida ba tun aurenmu, kazalika rana ta farko da muka raba shimfiɗa zukata a ɓace, sakamakon ran kowa na tafarfasa ne da fushi da ɓacin ran ɗan uwansa. A can baya ina yin fushi da Hamza a lokuta da yawa idan ya ɓata min rai, amma sai dai ni in yi fushin ne ni kaɗai in huce a san da nake so, zai kuma rarrashe ni iyakar rarrashi na duk ta hanyar da zai iya. Idan ya kasa rarrashi na sai ya shiga matsananciyar damuwa wanda ko abinci baya iya ci. Amma na yau ya bambanta da na kullum. Akasin da aka samu shine Hamzan ne ke fushi har fiye da wanda ni nake yi. Ita ce rana ta farko da ya kwana a gurin shan giyarsu a tarihin rayuwarsa gaba ɗaya, har kuwa sanda yake cikin addinin Kirista, ji yake yi kamar shi kaɗai ya yi saura a faɗin duniya, kamar yana gab da rasa Siyama, wata ƙwayar mutum guda ɗaya, wadda ta zamo masa ɓarin rayuwa kuma cikon farin ciki, ta maida rayuwarsa cikakke mai ma'ana ta fuskar addini da mutuntakar aure. Tun farkon rayuwarsa har girmansa bai taɓa kwana a ba ba sai a yau. A tunanina Hamza ya yi hakan ne don ya bakanta min ya bani haushi, ya saka ni a ɓacin rai da damuwa irin wanda babana Adamu ya saka shi. Amma a zahiri damuwar Hamza ta fi gaban nan, tunda dama yana cikin alhinin rashin grandma. Dan bai taɓa kawo mata mutuwa a wannan lokacin ba, yana mata kwaɗayin musulunci ne idan ta gama tambotsanta, ga kuma damuwar rashin bebinmu da ya ƙwallafa wa rai. Ya saka wa burin ya zo ko a sikila ne yana son abinsa, ga kuma fargabar kada a raba shi da Siyama a dalilin genotype. Waɗannan su ne suka taru suka haɗe da ɓacin ran maganar Young Abba ta kada ya ƙara haihuwa da Siyama su yi adopting ɗa kawai daga danginta. Ko lokacin da yake cikin Christianity, Hamza na da ra'ayin kamun kai, wato kame kansa daga abubuwan zubar da mutunci irin kwanan ba, su clubbing da sauransu. Yakan je ba don sayan barasa kaɗai, tunda kamar ta zame musu farilla, amma baya zama a can. Ko idan ya iso gida ya gama uzurrukan gabansa, yana son abin da zai ɗauke masa hankali daga tunanin aure, sai ya ƙara fita ya siyo ya dawo. Sai ya zauna a nan babban falonsa ya yi mata shan nutsuwa. Wannan ita ce rayuwar Hamza a baya. Ya kasa yadda Young Abba da ma mahaifinta Dr. Mamman Gembu za su yarda su bar masa ita saboda matsalar genotype, tunda har Adamu ya fara da saka dokar haihuwa da adoption. Rashin kwanansa a gida ya sa na shiga tashin hankali mai girma domin bai taɓa yin haka ba duk da irin faɗan da za mu yi. Ba abin da zuciyata bata kitsima min ba na cewa abin da yake aikatawa kenan a fitar da yayi, wanda nake da yaƙinin ko me yake yi a lokacin na saɓon Allah ne, bisa jagorancin fushin zuciya da linzamin shaiɗan da ke ingiza shi, wanda ya yi alƙawarin sarrafa mutum da zuciyarsa a lokacin da yake cikin fushi. Zuciyata ta shiga gaya min watakila har karuwa yau Hamza ya ja ɗaki duk dan ya samu nutsuwar zuciyarsa. Zuciyar kishin Hamza kuma ta ce min ko ya koma wajen 'yan matansa irin su Haila Barkindo, sai kuma na tuna ya taɓa ce min ta bar Amurka da jimawa sakamakon sauyin wurin aiki da aka yi wa babanta. Tunda a cewarsa iyayena sun kwaye masa baya, sai nake tunanin ya tafi inda zai huce takaici ne ta hanyar da ya san zai bakanta min rai, wato rashin kwana a gida. Haka dai na yi ta kisime-kisime marasa kai bare kafa, duka dalilin na damu da mijina. Tsoron abin da zai iya kwaso min yau idan ya kwana da karo ya ƙara lulluɓe ni, ga kishi mai tsanani, ga inda tsananin kula da lafiyata, ga tsarkin addini na da rashin son raba mijina da kowa. Na yarda soyayyar da nake yi masa da shakuwar da ke tsakaninmu suke saka min damuwa irin haka. Damuwa ce irin ta kowace mace akan mijinta da take tsananin so idan ya ƙi kwana a gida ya kwana a waje. Wajen da take da tabbacin na hatsari ne kuma na saɓon Ubangiji ne ba cikin iyalansa ba, wannan wani sabon sauyi ne da Hamza ya kawo mana wanda zuciyata ta ƙi aminta da shi. Kuma sanda nake masa ba irin wanda zan jone kwanansa ne a waje ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata, zan baki masauki a zuci.